Shugaban ƙasan America dama abin da ya taɓa yi a baya ne, kuma mun san abin da suke so, ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Nigeria. To kuma hanyar da ake bi kullum dama cikin irin wannan shine a ƙirƙiri ƙarya mare asali a jingina wa al'umma, kuma a yi capitalizing akan wannan ƙaryan a dage. Mun ga dai yadda aka gama da Iraki akan ƙarya, ƙaryan mallakan nukiliya. Sai da aka gama yaƙin, aka ƙarar da ita, aka ruguza ta gaba ɗaya, aka kashe adadi mara iyaka, aka rusa tattalin arziki, aka ƙarar da ita, sannan aka da aka ce kai, an gane ashe an yi kuskure, ashe ba nukiliya ko. To kullum abin da ake yi kenan. To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana, wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana, amma
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A yau za mu yi magana ne akan raddin da babban malamin Najeriya Sheikh Ibrahim Maqari ya yi kan sabon jawabin da Donald Trump ya fitar a kan Najeriya. Amma kafin mu shiga cikakken bayanin, ya kamata mu tuna cewa irin waɗannan magana ta taɓa faruwa tun zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya riga mu gidan gaskiya, lokacin da Trump ya yi zargin cewa Najeriya na cin zarafin mabiya addinin Kirista. To yanzu Trump ya dawo da irin wannan magana, amma wannan karon raddin Sheikh Maqari ya fito da ƙarfi sosai. A sabon jawabin da Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social, ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a kan Najeriya, yana cewa wai gwamnati tana kallo ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Yanzu dai bara mu fara saka muku bidiyo ɗin Prof. Ibrahim Maqari inda ya yi sharhi da kira a kan 'yan Najeriya da kuma makircin da ake son a shirya wa Najeriya. Kafin nan mu ɗan yi sharhi a kan waɗannan maganganu.
To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana, wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana, amma Allah ya fi su, Allah ya fi su. Irin wannan ƙaryar ce yanzu ita ma ake yi saboda a kafa kai akan musulmin Najeriya, ya zama kar a bar mu kafan mu a miƙe, a sa mana takunkumai kala-kala cewan musulmi ba ya da haƙƙin kaza, ƙila garin musulmai in Kirista ya zo duk abin da yake so ya yi dole a bar shi ya yi. Idan musulmi suka je garin Kirista su kuma ba su da irin wannan yancin, ƙila dole kowane gari a fada a kafa coci tare da masallaci, misali nake yi, ƙila irin dai waɗannan abubuwan. Ƙila in ma sarki musulmi ne, waziri dole ya zama Kirista, haka ko tsari kaza dole a bar shi. Kuma kana ganin abin kaman wasa, idan har da ƙarfi za a zo a kashe shugaban ƙasa, a rusa gwamnatinsa, a tilasta wanda ake so, to kar ka riƙa ɗaukan waɗannan maganganun da nake yi kamar wasu abu mara yiwuwa. Wallahi sun fi komai sauƙi ga wanda ya fi ka ƙarfi. A zo a kafa ƙila wasu bases, dama sun daɗe suna son samar da base a arewacin Najeriya a wurare don a ci gaba da sace dukiyanmu, muna ji muna gani ba yanda za mu yi, a sa mana policies masu tsauri muna kallo. A wannan kamar yadda na ce, kar mu ɗauke shi ƙaramin abu. Muna da ayyuka da yawa. Ni a matsayin hukuma ban san me ya kamata hukuma ta bai tafi ni sani, amma a matsayin mu mu al'umman musulmi, to muna da ayyuka da yawa. Daga ciki na farko, 'yan uwa, wallahi mu sa ƙasanmu cikin addu'a. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sharɗanta ibada gare shi da zaman lafiya, fa idan ma'anantum fa aqimus salata. Ko mun ga yadda yake minna da zaman lafiya yake sa shi ya zama illar ibada. Ko falyabudu rabba hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Ko mutanen nan Duk yanzu misali za ka iya cewa ai wannan kawai kila kawai magana ce. To amma maganan nan fa, kar ka manta, an taɓa yin ta a baya, aka dawo yanzu ya ƙara, duk da an tabbatar mashi a lokacin cewa da'awan shi kuskure ne, amma yanzu ya ƙara dawowa kuma ya ƙara dawo da maganar. To ka san da abin da ake nufi. Kuma duk abin da gani, duk ƙasashe su Libyan nan da aka karya, aka kama shugaban ƙasar, aka mai da su shekara 100 baya ko 50, aka yi masu abin da aka yi, ba da magana ne fa. Dukanmu muna da bidiyon su da bakan firan shugaban Amerika da Ingila, kowa ya gani, da Jazira ta ɗauko, suna fira a wajen dinner. Ba su sani ba a sha an ɗauke maganar tasu. Ko wannan maganar ce fa, daga magana ne abin da ya faru ya faru a Libya, ta sami kanta a halin da take ciki yanzu. Kar mu ɗauka wasa, wallahi mu yi wa ƙasar mu addu'a ƙwarai da gaske. Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya karya ƙudurin waɗannan munanan ƙudurinsu akan musulunci da musulmai da wannan ƙasan. Kar mu wasa da addu'a. Yawancin mu saboda lalacewa, ƙarshen lalacewa, addu'a ga ƙasa ma muna jira a ba mu kuɗi sannan mu yi wa ƙasar mu addu'a. In an ce ka yi wa ƙasa addu'a, za kana jira a kawo maka kuɗi sannan ka yi wa ƙasanka addu'a. Kamar fa yanzu ɗanka ne da ka haifa, ka ce kana jira a biya ka sannan ka yi wa ɗanka addu'a. Ƙasan nan fa zaman lafiyanta da kwanciyar hankalinta shine rayuwanka kai. Kuma duk yadda muke raina waɗannan abubuwan, wallahi ba abin rainawa ba ne. Da haka don Allah mu tashi da addu'a da gaske, yanda ake raba adadin nan a raba, a ta addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana.
To duka a nan jawabin Sheikh Ibrahim Maqari ya zo ƙarshe. Sai dai fa jama'a ku tuna cewa Trump yana da halin amfani da batutuwan addini domin samun goyon bayan wasu ƙungiyoyin Amurka, musamman ma mabiya addinin Kirista. Don haka yawanci irin waɗannan maganganu ba wai don gaskiya ba ne, amma don tasirin siyasa ne a cikin gida, ta hanyar yin zargin cewa Kiristoci ana kashe su a wasu ƙasashe. Yana samun taimako daga masu ba da kuɗin siyasa da ƙungiyoyin addini a Amurka. Wannan yana nuna cewa maganar ba wai kare addini ba ce, maƙarƙashiya ce ta siyasa wadda ake amfani da ita don cimma wani buri. A ɓangare guda kuwa, gwamnatin Najeriya ta yi watsi da wannan maganar, ta bayyana cewa matsalar tsaro da ake fuskanta tana shafar kowa da kowa, Musulmi da Kirista, kuma ta'addanci ba shi da addini. A gaskiya duka ɓangarori biyun suna fuskantar ƙalubale iri ɗaya, don haka yin iƙirarin cewa ana ware Kiristoci don kashe su ya saɓa wa gaskiyar abin da ke faruwa. Raddin Prof. Ibrahim Maqari kuwa ya nuna bisharar tunani da kishin ƙasa, ba wai yana kare Musulmai kawai ba, yana kare haɗin kai na ƙasa, yana jan hankalin mutane cewa duk wani rikici da ake ƙoƙarin tayarwa da sunan addini siyasa ce. Ya nuna cewa idan mutane suka yarda da irin waɗannan zarge-zarge, za a iya jefa ƙasar cikin rikicin addini da ya daɗe bai tashi ba inda zai sake tashi. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a kodayaushe.